Kishinsu mata, kishinsu ne, kishinsu, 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 kishinsu ne, kishinsu, kishinsu, mata, kishinsu, kishinsu, kishinsu ne, kishinsu, kishinsu ne yake sa su asara. Kishin duniya mata, kishinsu ne yake sa su asara. Lahira kwata, Allahu shi ya halatta a aura har huɗu mata. Ku daina ja da izinin lillahi, kun jiya mata. Ba nutsuwa gun mai gida sai yayyo da can mata. Abinci faranta masa tilas ne a gun mata. Kishinsu ke ja musu ƙasa.
Assalamu alaikum.
Amintacciyar mace ake amsa sallama, amma ba karuwar mace ba. Ita karuwar mace binta ake da tsinuwa da ashar irin ta maguzawan asali.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan wata irin jahilar mace ce wadda ilimi ya mata karanci take an gizo mu wa'annan munanan kalamai. Daga ina? A ina kuma kike?
Alhaji Adamu mai zare shi ne yake daidai da ni, amma ba ke ‘yarsa ba, dan bai haifi ‘ya daidai da ni ba. Kuma wallahi duk hanyar da zan bi sai na raba aurenki da mijina, ko da kuwa zan kai kaina zuwa ga halaka.
A kice da macen da ta gaza cika ƙa'idodin mijinta da ita nake magana. To bara ki ji in gaya miki. Abin da ya kamata ki ɗaga darajar mijinki. Zuciyarsa ta kyamaci miki kishiya. Kin ga da na tsaya na saurare ki. Rabin mace a cikin mata. To abin da nake so in gaya miki, ki jira nan da sati 3. Ki ga yadda zan kwaci nama a dasashin bakin zaki. Sai kuma na nuna miki cewa ni zomo ce, na fi ƙarfin dasashin bakin zaki. Kwalelansa wallahi.
Kishinsu ne, kishinsu mata, kishinsu ne, kishinsu, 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 kishinsu ne, kishinsu, kishinsu mata, kishinsu, kishinsu, kishinsu ne, kishinsu, kishinsu ne yake sa su asara. Duniya mata, kishinsu ne yake sa su asara. Lahira kwata, Allahu shi ya halatta a aura har huɗu mata. Ku daina ja da izinin lillahi, kun jiya mata.
Zainab, maganganu marasa daɗi suna ta yawaita a kan Dr. Umar. Ba don komai ba sai don shi mutum ne wanda ya rayuwa a ƙasashen Turawa. Saboda haka wannan ya saka mana fargabar aurenki da shi. Ina da shakku ƙwarai da gaske. Bayan wannan, ya kasance kuma yana da mata mai azababben kishi na fitar hankali. To wannan abu yana ɗaga min hankali ƙwarai da gaske. Anya kuwa? Anya.
Kaka damu Abba. Don ba ni da wani zaɓi face abin da ka zaɓa min. Kasancewa ta mai biyayya a gare ka har ƙarshen rayuwata.
Allah ya maki albarka. Amma ki sani shi fa aure dama haka yake. Duk Duk in dai magana ta aure ta taso sai an samu gutsuru tsoma, wani kinibibi, wani kutififi, dai ga sunan dai abubuwa haka za su ta zagayawa. To sai dai mutum ya toshe kunnensa, amma babu komai. Allah ya maki albarka.
Amin.
Na ji daɗin maganar da kika yi min. Tashi ki tafi ki je ki kwanta. Allah ya maki albarka. Na'am.
Wata 'yar shawara na zo da ita.
To.
To baba, duk da dai Anti Nafisa yayata ce, to ina ganin duk abin da zai cutar da ita to ya kamata a ce in zo in faɗe shi kuma in ba da shawara domin a yi amfani da ita. Baba, ina ganin cewar auren Anti Nafisa da Dr. Umar ya kamata a fasa shi.
Me dalilinka?
Baba, dalili na a nan shine kaga Dr. Umar a makaranta babu irin mutuntakarsa da bai zubar ba. Duk ba iya makaranta abin kaɗai ya tsaya ba, har iya gida da cikin unguwa kowa ya san irin lalacewa da labata rayuwarsa da ya yi. To yanzu baba, gidanmu gidan mutuntaka ne, gidan mutunci. Ya za a yi mu so a ce za mu haɗa zuri'anmu da zuri'a Dr. Umar? Ina ganin haƙuri da wannan auren shine mafi a'ala a tare da mu.
Ka yi ƙoƙari. Na ji wannan. To amma ni abin da yake bani mamaki, me yasa tun da can baka faɗa min wannan maganar ba sai yanzu? Da auren nan duka bai fi sati 2 ba a yi shi. Me kana so a ɗauke ni menene kenan? Waɗanda na tuttura mawa a waya, duk na gayyato mutane, to kuma sai in tura masu in ce masu menene, sai ka gaya ma abin da zan rubuta musu ko? Saboda ni tawo basirar ta gare. Ka zo kana gaya ma wata magana, shine magana ka ko?
Shine.
To na ji, na gode, tashi ka tafi abinka. Ka ba kunya ba tsoro. Kai hayo shi kai karatun da zaka zo ka ce min idan ka ya buɗe ka fara karanta mutane ka san harkar duniya. Kai me ka sani a cikin duniya? Yin ka zo ka tsuguna nan wurin kai kana gaya wata magana. In an yi magana to kai ma mutum ne kenan ko? Nan gaba ma sai ka zo kana ce mai kenan mu kai zaka tsara mana ko mai ma ko? Wallahi ka ci sa'a. Da mahaifiyarka ce ta zo, da ta ga ɓace raina. Yaro ne kai baka san ni ba ne.
Abba, gaskiya abubuwan da matar da ta sirri suke ya fara yawa yanzu har ta kai ta kai idan na fita unguwa. Kawai sai ta ringa tare tana nema na da masifa.
Nafisa, abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Shi aure ba abu ne ba na wasa. Ina so ki ɗauka cewa shi aure ibada ce. Daga ranar da kika sanya ƙafarki a gidan miji, to Ubangiji fa yana ta rubuta maki lada ne, sai dai in kin ɓata wannan ladar da kanki kuma. Wato ku mata abin da ke damun ku shine kishi. Abin da bai faru ba ma sai ku ɗauka ku kawo shi, sai ku ga e ya yiwun ai ya zama haka ɗin. Wanda shaiɗan ne wannan, kururuwar shaiɗan ce. Ina so da Allah ki sauka daga cikin wannan tsarin. Aure ya kai ki, zama aure kike yi. Abin da nake so da ke, ki je da kyakkyawar zuciya. Allah zai dafa maki. Ki tafi da kyakkyawar aniya. Allah zai kiyaye ki, zai kare ki daga kowane irin sharri. Zuciyarki ɗaya. Abin da nake so kenan, ba fitina ba. To yanzu fasa auren za a yi?
Abba, wallahi ba kishi ba ne. Yanzu saboda Allah yanzu haka zan tafi gidan nan kullum idan na zauna a ringa bina da munanan kalamai.
To abin da na gaya maki, ki sa farar aniya a zuciyarki. Ki tafi da duk abin da za ki tafi da shi, ya zama cewa zuciyarki ɗaya, Allah zai taimaka maki.
To Abba, amma abin da ya kamata a Abba dan Allah ka gaya mishi, ya mata magana ta yara dan Allah.
Zan masa magana. Babu komai. Kin gane? Saboda haka duk Allah abin da nake so ki kwantar da hankalinki, kar ki tada hankalinki a cikin wannan. Kin gane ko? Zan masa magana. Ki dai bi abubuwan da na ce maki. Wannan shine.
Ko da ɗan giwa ne. To ina ruwanta da sabgita. Amma dai gaskiya abin ba daɗi. Amma ni kaga abin ni ta ɓangaren ka ne, ka gane ko? Kai na fi so ka danne zuciyarka. Kai babban mutum ne, kuma mai hankali ne kai. Yanzu mutum nawa ne waɗanda suke ƙarƙashinka, kana iya iyawarka wajen yin adalci a gare su. Ka gani? Ka ga jiya, ka ga yau. Ni ba na son ka ɗauki wani abu ya dinga damunka. Wannan ba daidai ba ne ba. Kakan je gidan wasu ka yi sulhu. A nan ma zuwa ake ka yi sulhin nan. To kuma kai kanka alƙalin kanka ne, bai kamata a ce ɓarakar da ke cikin gidanka na waje har ya gani da idanunsa. Wannan ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne Alhaji Ahmadu. Wato ni abin da yake bani mamaki. A ce wai har yanzu dududu ana auren nan bai wuce saura sati 2 ba. Amma uwar gida masifa ta yau daban ta gobe daban tun kike sarara. Wace rayuwa ce haka?
Ba wani abu ba ne ba, kishi ne. Kuma su a wurin su wannan shine ado, adon mace, kishi. Ba na so ka aje wannan a cikin zuciyarka. Abun bai daɗi ba kam.
Yanzu shi kenan Alhaji Ahmadu. Mace komai girmanta da zara an yi batun kishiya sai ta koma mai hankalin na goyi.
Yawwa, to kaga ka zo wurin da nake so. To tunda har ka gano haka, ai kai yanzu in ka sa wannan a zuciyarka yana damun ka. To kai ma ka zama irin masu hankalin sun kenan. Ai bai zama, bai kamata a ce ai haka ba.
Sauki.
Eh. Amma da ka bar wannan din, mu bar wannan magana yanzu.
Ka tafi da su can wurin ka.
Alhamdulillah, Nafisa, abin da nake so in gaya maki. Do Allah ki zama mai biyayya, ki zama mai ladabi, kuma ki zama mai kiyayewa na amana wajen mijinki da abokiyar zamanki. Ni dai na san kina da haƙuri, baki da tashin hankali, baki da fitina. To idan ko wannan abin ya biyo baya daga baya, to na san ba ɗabi'a ki bace, ba halina ba ne, ba halin mahaifiyarki bace, kuma ba halin gidanku ba ne ba. A'a, yanzu daga baya kika ɗauko kenan. Saboda haka da Allah, kar in ji kuma kar in gani. Ki tafi a yanda na san ki. Kin gane ko? Biyayya ita ce fa, ba wani abu ba. In kika kasance mai biyayya a wurin mijinki, kin gama da shi fa, kin gama da kowa nashi. Ki zan mai biyayya da ladabi ga dukkan abubuwan da ya shimfiɗa maki. In dai ba abin da ya kauce daga shari'a ba ne ba. To dukkan mu kuma musulmai ne. Saboda haka abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki kiyaye wannan. Idan kuma kika saba daga abubuwan da na faɗa maki, to ki fasan cewa abubuwan da nake faɗa maki cikin taushin magana, to za su fito kuma kausasa a kanki, ba masu daɗi zan gaya maki ba, wanda ba na fata hakan su faru. Saboda ka kiyaye.
Ka yi haƙuri Abba. Insha Allah haka ba zai sake kasancewa ba. Wallahi dama ita ke tsokana ta, ni ba na kula ta.
Ai ni abin da ba na so in ci kenan. Ita ke tsokana, a'a ke ke tsokana, ni ba shi nake so in ci ba. Ni abin da nake so a zauna lafiya. Idan har ana harare waɗannan abubuwan, to sai shaiɗan ya ta zungura. Amma an cire waɗannan abubuwan, to za a zauna lafiya. Kin fahimci abin da nake faɗa? Allah ya miki albarka, na gode. Na gode, na gode.
Menene amfanin irin wannan dabbacin da kike irin wannan? Eh? Ina amfanin ki je ki riƙa faɗa da matar da bata riga ma ta shigo cikin gidanki ba? Wani irin haukan kishi ne wannan? Shi kuma ma wai na ji menene hikimar yin faɗa da abin da ya fi ƙarfinka? Kishiya dai eh sai an yi, to menene hikimar yin faɗa da ita? Kin isa ki hana ne? Ye?
To ki sani, sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ke baki isa ki hana ta ba.
Cap, ai dama haka kuke. Da haka kuke cutar da mu.
Kuma ina so ki sani, kishiya zan aure miki ita. Kuma amma na yi miki alkawarin yin adalci a tsakaninku. Masalan wa kitabi.
Yanzu Alhaji auren nan sai ka yi? To Allah ya isa. Ubangiji Allah ya gaggauta saka mu.
Zainab.
Ubangiji Allah ya jarrabe ka da azababban talauci kamar yadda yake jarrabtan bayansa da shi. Ya sanya ka a cikin wanda suke neman kwandala a rana su rasa. Wallahi da a ce ga yi min kishiya, na rantsi da Allah daga ni har kai gwara mu dawwama a cikin talauci Alhaji. Wallahi.
Ka ji wani jahilci ko? Ka ji irin daƙiƙanci da jahilcin naki ko?
Ba wani jahilci. Kai in an yi magana sai ka dinga cewa jahilci. Kai din wani ilimi ne da kai? Doktan ma sama ka samu.
To ke ma ki zunguro in a sama ake samun Dakta. Kai, ƙarya kike wallahi.
Kabarin ta za ta zo. In dai nan gidan nan to nan kabarin ta ne. Sai na binne ka.
Kai, ungo. Kira min yayan nan naka. Kira shi maza.
Wai me yasa kake bani muhimmanci fiye da sauran 'yan matan gari?
To ai bambancin a bayyane yake. Of course you know. Ke ce yarinya ta farko da na fara haɗuwa da ita tun daga dawowata daga Turai. And there and then kika sace zuciyata.
Allah.
Ka same shi?
Tashi. Tana ringi.
Hello Umma.
Eh, hello? Ni ce. To.
Ni ba wacce ta gaya min wani abu. Me ya faru?
Dama abin da nake so in gaya maka, so nake ka zo ina neman ka.
Ya salam, gashi kuma Hajiya mun yi wasu baƙin Larabawa daga ƙasar Maroko. Kuma duk kamfanin nan babu wanda zai iya magana da su da Larabci in ba ni ba. Zai wuya in samu lokaci. To.
To shikenan, kana gamawa ka taho. Yanzu eh, to shikenan. Allah ya kawo ka lafiya.
Allah kai mu, sai na zo Hajiya.
Ya na ga jikinka yayi sanyi.
Mahaifiyata ce ta kira ni ta ce tana son gani na, kin san kuma iyaye ba abun wasa ba ne.
Haka ne kuma gaskiya. To ya?
Mu je.
Wa ido na yake gani a nan?
Ashe kina waje.
Ba na a waje kuwa. Ina nan ina ɗan shan iska ne. Cikin ya ɗau ɗumi.
Sannu.
Taɓɗija. Yanzu ina ka kenan? Ai wallahi ko a mafarki na aka ce na ka daina zuwa gidana. Gaskiya zan yi sadaka. Saboda ni na san wannan abun ba halinka ba ne. Na san ba halinka ba ne. Ko dai laifi ne maka ne?
Oh no, no. Abba.
Hajiya, ai ba za ki min wani laifi ba. Sai dai ma in ce ko ni ne miki laifi, and I'm sorry for whatever the inconveniences.
Ina ruwan Bature, ina ruwan Mungo Park. Kai dai tunda Allah ya sa ka tafi makarantar nan, shi kenan ka je ka ebo al'adu. Yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu wannan riga da ta kakkama maka jiki, ta ɗafe maka jiki, kuna ka zo kana saka shi a nan, to abin da zan gaya maka, doctor, ka ji ko? Nan ba a sa irin waɗannan kayan, ba al'adar mu bace.
Hajiya, waɗannan kayan ana sa su internationally, ba inda ba a sa su, duk ƙasashen duniya suna sa su. Ina ga mu ne nan ba mu ɗauke su wasu kaya ba, amma Turawa, Larabawa, ba wanda ba sa.
A'a, to ai duk da haka mu a nan wajen mu ba irin wannan kayan ake sakawa ba. Babban riga ya kamata ka saka da ƴar sakwararka da jamfarka. Su ne al'adarmu na Hausawa. Duk inda ka shiga za a ce wannan Bahaushe ne. Kaga baka zubar da al'adu ba. Yawwa, don haka ka riƙe al'ada.
It's okay, tunda ba kya son a sa ɗin. Well, I can change to irin native.
Yawwa, haka nake so. Haka nake so, Allah ya maka albarka. Yawwa.
Ina ga tunda kina ɗan zama nan gurin kina hutawa, ina jin za a samu ƴar fulawa a sa a jikin nan gurin saboda
To ai wannan shine daidai. In aka saka fulawa, sauro ne zai dame ni.
Kin san ko dan saboda relationship ɗin da ke tsakanin plant da human beings, animal, ya kamata kisa suna ba mu carbon dioxide, muna ba su oxygen, to ya kamata a ajiye miki kusa da ke saboda ki riƙa ɗan.
A'a, ba wani kulos. Don ka zama likita shikenan sai kuma a ta ɗawainiya da malaria? A ta faman magani? Kullum ina asibiti? A'a. Banni dai a haka dai shine daidai abina, ka ji ko? Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Kishinsu ne mata, kishinsu ne. Kishinsu ne mata, kishinsu, kishinsu ne, kishinsu ne yake sa su asarar duniya mata, kishinsu ne yake sa su asarar lahira kwata. Allahu shi ya halatta a aura har huɗu mata. Ku daina ja da izinin lillahi, kun jiya mata. Ba nutsuwa gun mai gida sai yayyo da can mata. Abu miji faranta masa tilas ne a gun mata. Ke ja musu ƙasƙanta, ke sa su wulaƙanta, ke sa su su tozarta. Kishinsu yanzu wannan daidai ne, aikin shirme ne. Akan titi aka ya dace kaɗan da aikinsu kan kishinsu, kishinsu, kishinsu. Rabbi shi ya halatta maka mata don nutsuwarka.
Da jaruma kike magana. Idan kika fahimce ni, za mu rabu da ke a cikin salin alin. Idan kuma kika ƙi, wallahi tallahi zan saka ki a cikin tashin hankalin da sai kin tsana aure a rayuwarki.
Wani sauti nake ji Kamar ana yi min guda, taken da ke min nunin matsowar aurena. Ke kuma wace ce, kuma daga ina da kike yunƙurin hana sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Ke dakata, dakata, dakata. Kar ki cuce ni, ki kashe min zuciya. Ki sani ni ce matar Dr. Umar, jaruma a barban tsoro, da duk wanda yake son ya haɗa miji da ni. Ki janye ƙudurinki ki samu kwanciyar hankali kamar yadda Nafisa da iyayenta suka janye ƙudurinsu, haka nake son ki. Haka nake son ki idan har kina son rayuwarki ki gama lafiya.
Ke bari ki ci in gaya miki, suna ɗaya ba hali ɗaya ba ne, kuma bari ki ci in gaya miki, ni daban ce a cikin mata, giza-giza nake mai baiwa duk wanda ya shiga ko mata tsoro. Kuma ki canza tunaninki, kuma ina so ki gane shayin buzu daban yake da na soja wallahi.
Haka kika ce?
Eh, haka na ce.
To mu zuba mu gani, shege kan fasa.
Kishinsu, kishinsu, kishinsu.
To mu zuba mu gani.
Rabu shi ya halatta maka mata don nutsuwarka.
Da Allah ya kawo min lemo.
Ya ce maka auri biyu don kar da ka yi saɓansa. Ya ce maka auri uku, ya ƙara mata huɗu. Duk wannan dama ce, ni'ima ce a gare ka, amma baka gode ba. In baka gode ba, baka ƙi gode azaba ba. Awar saki ba daidai ba, mai ba zai tsere ba, Allah ba zai ƙyale ba.
Ke ƙarya, wawuya dabba, wanda ba ta da ilimi mai bin mazan mutane. Ni kike bin mijina har gida? Na gaya miki.
Kika mare ni? An mare ki ɗin. Bari ki ji in gaya miki, ai faɗan da ka san da shi, shi kake shiryawa. Auda baki shirya ba ne? Kika zo kika tunkare ni, sai ta tar bakin kawai.
Ni kika mara?
An mare ki ɗin. Ki abin da za ki.
Ai ba harara zaki ba. Ba harara zaki ba, dama Kuma wallahi ki shaidawa iyayenki su sako alkafani a cikin kayanki da za a kawo ki da shi gidana, ma'ana kenan kabarinki. Domin kuwa da shi zan rufe ki bayan na sabauta ki. Wallahi kar ki ɗauka gidan miji za ki taho, gidan makabarta za ki taho.
Ƙarya kike wallahi, kuma shirin ki yayi kaɗan. Ke bari in gaya miki daga yau, daga yanzu ma ki fara lissafa kwanakinki na doron duniya saboda ni zan zo gidan mijinki kuma in maye gurbinki. Kuma a shafe tarihinki a doron duniya.
Ai kuwa gidana zai zama makabartanki.
Mata kishinsu,
Kada na gaban.
Haba, ya wuce musulmai ke irin wannan furuci.
kishinsu
Kika ce ba musulmai ba?
kishinsu ne yake sa su asarar duniya.
Kun ga yadda mutane suka taru suna kallon ku, ko ba ƴan musulmai ke irin wannan furuci ba da haka.
Mata kishinsu ne yake sa su asarar lahira kwata. Allahu shi ya halatta a aura.
Ni ban san abin da ya sa mata kyawawa suke ƙoƙarin su mai da fuskar su ta zama wani dandali na turɓunewa ba. Ba ki ga fa yadda kika yi muni ba saboda Allah da kika ɗaura fuskar nan.
Na yi tsammanin ka shirya gidanka a matsayinka na jarumi wanda ya iya kalamai, ashe kuma ba haka ba ne.
What? What happens? Me faru?
Matarka ta tare ni a hanya ta kuma ci min mutunci.
What?
Ni kuma abin da ya ban mamaki na ga haka kake so kuma mu zauna tare kuma a gida ɗaya?
Don Allah don Annabi Nafisa ki haƙuri. In fact, this is the second time da take ƙoƙarin duk sadda na fara neman aure sai ta ɓata mishi. But take my words, ina tabbatar miki daga yanzu haka ba ta ƙara faruwa. Na miki alƙawarin ba za ki ƙara ganin wani abu na ɓacin rai ba daga gare ta. Ni I will take action.
Gaskiya to ni dai ka ja mata kunne.
I will definitely do that. Yes. I'm sorry for all the consequences. Give me a smile. Ko ke fa? Wallahi baki ga yadda kinki ya dawo ba. Allah.
Ai kai dama ba ka rabo da zaulaya, dakta.
No. Look. Ba zolaya nake ba. Allah da gaske nake faɗa miki.
A'a, Tajuddin.
Umma.
Na'am sannu. Ka fito?
Wallahi na fito Umma.
To. Ya aka yi?
Umma, dama akan wannan. Magana ya ci Umma.
To.
Wallahi yaya Umma bai kamata a ce ya mai da hankalinsa akan ɓangaren aure ba. Ya kamata a ce ya mai da hankalin shi akan ɓangaren wani abu saboda gaba ɗaya wannan auren da ya tarko kan shi ba ƙaramar rigima tarko ba, saboda rigima ce wadda ba ta da ƙarshe wallahi Umma.
A'a. To Tajo, ka san mutum da ya ɗauko ya tarko aurensa ya ce zai yi, ma ce ba zai yi aure ba? Ka san ba ka hana mutum yin aure ba. Sai da dalili. Tunda ba mu tambaye shi menene dalilin da ya sa ma ya ce yana son zai yi auren ba ko? Kaga kamata ya mu tambaye shi tukunna. Duk da yau kwana wajen 4 ni ban gan shi ba. Na kira shi a waya ma ban same shi ba. Yanzu ma na ɗauko kuɗi akan a siyo kati a kira, tun da dai zan fita za ka yi ina ce ko?
Eh, fita zan yi yanzu.
To sai ka siyo kati sai ka kira shi ka ce ina son ganin shi. Ka ji?
To amma
Ya zo mu tambaye shi meye hujjarsa.
to.
Ka sani fa na sadaukar da kaina ne saboda tarayyar da ke tsakanina da kai. Idan ku har za ka ƙara aure, sai dai na maye gurbin matar da za ka ƙara aura. Saboda kana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmawa wajen ɓata tarbiyyata.
Look here, Suraya, please don't give me that crap. Okay? Duk abin da ya faru tsakanina da ke wani abu ne na daban, fahimta ce tsakanin ni da ke. Na roki da magana wacce zan aura. Za ki force ina dole sai na aure ki? Hello, Taju.
Hello?
Ya kai?
Ya barka dai. A lafiya ƙalau. Dama Umma ce ta ce in kira ka. Wai tana son ganin ka, ta kwana biyu baka zo ba.
Okay. Tana wurin kenan. To, ka gaya mata zan, sorry, ina zan zo, ina zuwa, ina dan wani meeting ne. Yes, I will be there as soon as I'm done here. Okay?
Okay. Yawwa. Na gode, sai ka zo.
To kuma ina za ka je baka bani ansan magana da muke da kai yanzu ba?
Ki bar wannan magana, za mu yi ta daga baya. Ke kenan kullum ke makan maganan wacce yarinyar da bata shigo gidanki ba, kin bi ta har waje kina bala'i da ita. Ki mai da kanki karya, jama'a a zo ai tazin ɗanki, eh?
Ƙarya fa kace.
Of course. Me za a ɗauke ki? Kin bi matar da bata shigo gidanki ba, kin je kina faɗa da ita a matsayin me? A kanta aka fara sauke ayar kishi?
Yanzu saboda Allah Alhaji, za ka ba wa macen da take waje muhimmanci a kaina da nake gidanka? Hey, lalle sihirinsu ya yi tasiri a kanka.
Ah, shi kenan, ƙaryar banza ƙaryar wofi, sihiri sihiri sihiri. Kai bari ki jin ga miki. Wallahi matar aure ba ta da sirri, ba ta da sihirin da ya wuce ladabi da biyayya ga mijinta. In kika yi haka kin gama da duk wani boka ko malam. In ji na gaya miki.
A nan aka ƙare. An ce maka sihirin ƙarya ne? Sihirin da ya ci annabawa?
Eh?
A manyan gari, manyan gari, to ya kai. To ga nan zuwa, ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Ina magana. Kana magana he gani nan zuwa. Ina za ka kuma? Ina za ka je?
To ki hana ni. Wallahi kuma ina gaya miki, idan kika sake na sake jin kin fita gidan nan da sunan kin je kin samu Nafisa, wallahi za ki ji kalamu abin da zan fesa miki.
A'a, da wallahi tallahi sai dai ka rabu da ita. In dai har ba ka son haka to ka rabu da ita, ba kai ba ita. Ka samu kwanciyar hankali.
Bakin ciki nan ya sai samu guri zauna. Dan kwara jiki na wuce.
Ka ba lalle wannan tsohon. Zan yi maganin ka.
Kishinsu ne, kishinsu mata, kishinsu ne, kishinsu, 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 kishinsu ne, kishinsu, kishinsu, mata, kishinsu, kishinsu, kishinsu ne, kishinsu, kishinsu ne yake sa su asara. Kishin duniya mata, kishinsu yake sa su asara. Lahira kwata, Allahu shi ya halatta a aura har huɗu mata. Ku daina ja da izinin lillahi, kun jiya mata. Ba nutsuwa gun mai gida sai yayyo ba can mata abinci faranta masa tilas ne a gun mata. Kishinsu ke ja musu ƙasƙanta. Kishinsu ke sa su wulaƙanta. Kishinsu ke sa su su tozarta. Kishinsu, kishinsu, yanzu wannan daidai ne, aikin shirme a kan titi haka ya dace kaɗan da aikin su kan kishinsu, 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 kishinsu. Rabu shi ya halatta maka mata don nutsuwarka, ya ce maka aure biyu ɗan kar da ka yi saɓansa, ya ce maka auri uku, ya ƙara mata huɗu, duk wannan dama ce, ni'ima ce a gare ka.
Rabi, ya aka yi?
Fita zan yi.
A'a, ba inda zaka.
To.
Ka san abin da ya sace ba inda zaka? Yanzu jiran ka dama nake yi, yanzu na shirya, ka ganni ai na shirya. So nake in zo kawai za mu tafi mu je mu ga gidan amarya, gidan yayan ka zani. Ka ga kwana 4 da aka yi biki ba wanda ya leƙa.
Gaskiya ne ya kamata ya kamata.
Ban je daga ɗaki ba. Ai ya kamata ko?
Gaskiya ne.
Yawwa to, ya za a yi to tafiyar?
A bana jan taro mana zai sai. Sai mu.
To shikenan. To ina in jira ka kenan.
Eh, ki jira ni.
To maza je ka ka dawo. Yawwa.
Wani ɗan iska ne ya ce ki canza min wuta? Wai ke ne yasa bala'i ya ce kullum a cikin gidan nan baki da aiki sai neman bala'i.
Na ce an canza. Na canza. Ni ce uwar gidan.
Kuma dole ki so abin da nake so. Idan ya miki ki kalla, idan bai yi miki ba ki koma ɗaki, ki bar min falo in zauna.
Rabu shi ya halatta maka mata don nutsuwarka, ya ce maka aure biyu don kar da ka yi saɓansa, ya ce maka aure uku.
Hajiya, sannu ku da zuwa.
Na sannu, yawwa.
Sannu ku Hajiya.
Yawwa, yawwa.
Ya sannu ku Hajiya.
Ah, ya nake jin ana hayaniya haka a cikin gida?
Na ce an canza.
Wallahi Hajiya, wallahi
Me yake faruwa?
Na canza.
Hajiya gidan nan haka yake.
Kuma
Haka yake.
Kullum tun da Alhaji ya sa maganar neman auren nan
dole ki so abin da
Eh.
har aka yi amarya ta tare.
Eh.
Wallahi muke cikin masifa da tashin hankali gida inda kika san ana yaƙin basasa haka gidan nan yake.
Shine nace yanzu ina mai gidan yake, yana ciki?
Baya nan ya fita.
Kai, kaga, kai? Ana ta kai ka ji wani irin kai?
To ƙarya kike yi wallahi, ba na remote.
Idan kin isa ki ɓata in kina da ƙarfi. Ni kika mara?
An mare ki ɗin.
Ni kika mara?
An mare ki!
Na buga na ce.
Ni za ki buga Ba ki da mutunci? Iya? Masifa a cikin gidan nan? Kun mai da gida filin yaƙi? Iya? Yanzu saboda Allah da Annabi ku ya tafi neman abin da za ku ci? Kun zauna kuna san masa bala'i da masifa a cikin gida? Iya? Ai yanzu an daina kishi irin wannan banzan kishi na shashanci da kuke yi. Kishin zuci ake yi. Neman abin duniya ake yi. Ba wai ana neman abin da mutum zai zauna ya dinga masifa kuna haɗa jiki kuna bala'i da masifa ba. Miji ya tafi neman muku abincin da za ku ci. Shine wato kuke saka masa da wannan. Yanzu ken ban da shegantaka kika ɗauki aka ɗauki wannan abun kika faskara mata kai, wa gari ya waya. Na ce wa gari ya waya shi ko? Yana can yana neman abin da za ku ci ya sa a bakinsa na salati, kuna na kuna ja masa bala'i da masifa a cikin gida. Dan ya auro ku ya ajiye ku a cikin gida shikenan kun zama kaddararru. To na sake ganin an sake irin wannan. Baran ke ɗin nan babban banza. Ke ce duk masifa akan ki take. Kishi hauka ne?
Ki haƙuri Hajiya, ba za a sake.
Ka ji min yaran banza yaran wofi? In tashi in zo da fara'ata da lumanata in zo zan zo ganin ku sai in zo tun daga ƙofar gida nake jin kuna buɗe baki kuna wannan irin masifa. Duk unguwa ana jin ku ko sai ka ce ku kaɗai ne matan aure?
Haƙuri, ba za a ƙara ba insha Allah.
Ina ƙara jin wata ta sake irin wannan, kuma duk inda yake in ya dawo ku ce min komai dare ya zo ina son ganin shi. Marasa mutunci kawai. Sai Allah ta san kun zama sai ka ce karnuka. Ni abin da na zo gani na kun hana ni zo in gani. Jaraba.
Haƙuri Hajiya.
Zai zo. Haba, wani irin abu ne wannan? Haka kawai ka tara mata su dinga wannan irin hayagaga a cikin gida, su dinga masifa suna ta faɗa, sai ka ce kaji? Wani irin masifa ce wannan ta dame ka? Eh? Ya za su ja mana bala'i a cikin gida hakan nan? Ka kasa yin komai kai kuma.
Wallahi Hajiya kawai ba dai saji ne. Ina iyakacin ƙoƙarina don in fahimtar da su yadda abubuwa suke. Amma kawai mutane ne inda kika san 'ya'yan birai idan ba sun yi ɓarna ba gaba ɗaya ba sa jin daɗi.
A'a to tunda ba sa ji, ba za su iya ba. To abin da nake so kowace ka tattara su, kowace ta tafi gidan ubanta. Su tafi can su je su karata tun kafin su ja mana wani bala'i a cikin gidan nan da wanda ba za mu iya ɗaukarsa ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Wannan ba.
It's okay Hajiya. Ni zan ɗauki mataki insha Allah. I will do everything possible don ganin sun zauna lafiya kusa.
Yawwa.
Ina tabbatar miki cewar ba za ki sake jin wata hayaniya ba in dai daga gidana ne. And I promise you that.
To ka ɗau mataki. To ka ɗauka. Na gaya maka. Ka san yadda za ka ɗau mataki. Tun wuri ma. Je je.
Maganar banza, maganar wofi. To duk abin da kuke yi ya zo kunne na. Kuma na gaji da irin wannan shigantaka da kuke yi. Ku kenan kai wai tambaye ku, a kai na aka fara yin mata biyu? Na ce a kai na aka fara yin mata biyu? To dan me za ku bari ni mahaukaci? Billahi kai wallahi ku bar ganin ku gaba ɗayan ku zan iya yin wajen da ku alƙur'an in yi sabon zubi. Kun san na isa, wallahi zan iya sabon zubi kaf in yi waje da ku. Ke ban ga miki idan muna magana ki ne mun gurgun wannan gurgun da kan nan ba shegen kai kaman makawan jaki. Billahi lazi ki yi ni. Wallahi zan rabke ki.
Haba dakta. Dan Allah ka yi haƙuri. Daga yau ba za a sake ba, an daina.
Ƙarya ne. Ƙarya ne, so nawa ana faɗin wannan magana.
Doctor, ka yi haƙuri. Wallahi tallahi kuskure na ne. Na sani kuma wallahi ba zan ƙara ba. Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri.
Hai hai. Ƙarya banza, ƙarya wofi. Billahi lazi kai kaf ɗinku kaf waje zan yi da ku.
Alƙawari fa aka ce an ɗauka. An daina, komai ya zo ƙarshe, Allah ya huci zuciyarka.
Shikenan. Ko kuwa? Haka ne.
Da gaske kun ɗau alƙawari? Kun ɗau alƙawari? To, ki ce yasin.
Yasin kuwa.
Kuma ki ce yasin.
Yasin kuwa.
Ka zai yasin sosai da bakin Hausan ki.
Cewa ne yasin. Ya, kin gane ai. Haɗo maka wani abu?
Wai ma.
Haba sweetheart. Ya kake wannan abu?
In ana so a cuci mutum sai a fara su da hadalin waye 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 honi.
To yanzu da kai mun murmushi.
Allah?
Eh.
Hajiya Inna, kin san dalilin da yasa na kira ki? To. Ba komai ba ne yasa na ce ki zo. Yarki. Ki ja mata kunne.
To Hajiya.
Yarki a gidan nan ta damu mutan gida. Ta hana zaman lafiya. Kullum a masifa take. To amma ba za ta je ta sa min ɗa ya zama mai ciwon zuciya ba. Kin gane ko? Idan ba za ta zauna lafiya da shi ba, to za ta koma gida. Zan sa ya sake ta ya auro wasu.
A'a Hajiya, ai haka.
Namiji mijin mace huɗu ne.
A'a Hajiya, ai haka.
A sai a yi mana.
Ai haka, ai haƙuri.
Ha? Sai a yi mana, na gani ko ƙata za ta yi ruwa.
Ki haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. In Allah da zan ja mata kunne.
A to.
In Allah da ba za a kuma ba.
A to ki ja mata. Da kyau, ki ja mata.
Ki yi haƙuri Hajiya, Allah ya wuce zuciyarki.
To amin.
Za a zawo.
Ni na yi mata, na yi mata, na yi iya bakin ƙoƙari na riya ɗan.
Hajiya.
Yawwa. Sai ku bincika ku ga ta.
Allah ya wuci zuciyarki Hajiya, in Allah da ba za a kuma ba.
To Allah ya sa haka.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya wuci zuciyarki.
Dan ba haka ba zai sake ta.
Hajiya ba ai haka ba, ba ai haka ba, a'a Hajiya.
An yi ma an gama. Idan ta ce ba za a zauna lafiya ba.
A'a Hajiya.
Oho.
Allah ya huci zuciyarki, shi ma a bashi haƙuri Alhaji.
To amin. A
A yi haƙuri, zan mata faɗa insha Allah. Za ki ga canji in Allah ya yarda. Za a ga canji in Allah ya yarda, za a ga za ta ji in Allah ya yarda.
ta ji sosai. Ta ji sosai. Ta.
To na gode, to na gode, sai an jima.
Muna jiran.
Bari an jima sai ki kira kika ce za ki
A'a gwara in tafi. Kin dai ji abin da na gaya miki. Kika sake kika dawo gida. Na rantse miki da Allah. Na rantse miki da Allah kika sake kika dawo gida. Ɗakin kaji ma. Ɗakin kaji sai ya fi ki. Ɗakin kaji sai ya fi ki daraja. Kika kuma sake kika wani irin rayuwa ce wani yanzu uwar mijinki da fashi ta gaggaya min halayyarki. Wanda ban san ki da su ba saboda me?
Ki haƙuri Umma. Insha Allahu ba zan sake yi ba. Na yi miki alƙawari.
To shi kenan, sanin kanki ne. Duk matar da ta tashi hankali a gidan mijinta sanin kanki ne mala'ikun rahama suna fushi da ita saboda me? Abin da ba halinki ba? Me ya ja wannan abu? To kin dai ji. Na dai gaya miki kuma ba zan fasa ba abin da na yi niyya in kika dawo min.
Insha Allahu Umma ba zan sake yi ba.
To shi kenan.
Kuma wallahi nima ina neman rahama Ubangiji na.
Na dai gaya miki ƙaunarki da rahamar Ubangiji shi zai sa ki zauna lafiya. In kina son ki samu rahamar Ubangiji.
Ki bi aurenki, ki kuma zauna lafiya. Na dai gaya miki zance na da ke kenan, sai an jima, na tafi gida.
Ita ma zan ba ta haƙuri, zan je in raka ki.
To na tafi. To shi kenan.
Kuma ni ma ina son rahama Ubangiji.
To shi kenan ƴata, Allah ya albarka.
Mu je in raka ki.
Allah ya albarka.
Amin amin, na gode sosai. Kuma ina kika ne ina ta neman ki?
Sauha, wannan kwalliya haka sai ka ce za ki gidan biki haka fa.
Kuma kin manta yau na ce miki zan je gidan su Zainab?
Oh, ƙwarai haka ne, kin gaya min za ki je. Zuwa ne na aiki direba, akwai abubuwan da nake buƙata kuma sun yi ƙasa a kicin, na ce jiya ya siyo mini.
Umma, kin san dai maganan kishiyar nan dole sai na je ina ta danne mata zuciya. Kin san Zainab da zafin kishi fa.
Lallai ka, na ruwan uwar gida sarautar mata. To mace ce tana zaune ita kaɗai, hankalinta a kwance da mijinka da 'ya'yanka. Lokaci guda a ce za a kawo maka ƙari, ƙarin nan kuma ya zo ya zame maka masifa da jarabar da take nema a yi sanadiyar da za a fitar da kai daga cikin gidanka. Ai ko dole ne hankalinta ya tashi.
Haba Umma, ai abokiyar zama aka ƙaro mata.
To shikenan.
To sai na dawo.
To, a da lafiya. Masu dannan ƙirji da ba kya so a yi zancen kishiya. Dole ne ko kana zaman zaman ka lafiya akan abin da zai zame maka fitina.
A'a. Ke da bakin ki kike min irin wannan kirari?
To ba gaskiya na faɗa ba?
Ah, gaskiya dan gaskiya kika faɗa. Amma wai in na duba irin zafin adawar da kike da shi na wannan al'amari, ai ban taɓa tunanin zaki saurin karyewa ba.
Ta yi wannan shine zai tabbatar maka da cewa nasihan da kai min na ɗauka kuma da ita nake aiki. Kaga kenan na canza.
Wannan gaskiya ne kuma wallahi na yi farin ciki. Eh, jin wannan.
Allah ko? Amarya!
Na'am.
Wai kadda ya ce tim ne.
Ai cin gaya maka sosai ma.
Ai,
A'a, har kin gama yankawa ne?
a ai yau
Ya ba ki gama yanka ba.
kai ya kamata ka yanka kanan. Kai ya kamata ka yanka.
Ku kuma ku sha? Eh, ba ki sani ba. Albishirinki. Ai babu abun farin ciki ga mai gida ya ga yana daɗaɗawa matarsa rai. In dan dai wai a yanka. Amma sai na fara shan cin moran wannan waje.
Ya kake kallon can?
Ai nan ne. Eh eh.
Ba na son haka ma.
Allah ko ai sun daga bakin nan ai.
A'a. Dama magana mu na jiya na ce zan je gida in gaida Hajiya. Shi yasa nake neman izini.
Na yarda na amince na ba da izini.
Alhamdulillah. To sai na dawo kenan.
To ai abin da ya kamata ai kawai ni ma sai mu tafi ko?
A to, to fa ta ƙara sainin fa. Tim ɗin nan ya ƙara ƙarfi.
Ah, ai na san ni wallahi kin ga na daga hannu. Wallahi
To shi kenan, to tashi mu tafi sai mun dawo.
Sai kun dawo, sai kun dawo.
Aha.
In yi so in na shanye na kai kicin.
To ba damuwa.
Waye? Ina zuwa. Yawwa. Ina zuwa. Yes. Sannu ko? Ah, ga ta guntuwa. Sai dai akwai faɗin rai. Kai, irin su kuma akwai kyauta ba ta dawo. Kai, a'a.
Na wuni.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya kalau.
Zainab tana gida?
Eh, me kika ce?
Na ce Zainab tana gida?
Zainab? Ta dan fita ta je anguwa.
To, don Allah in ta dawo ka ce Samhat ƙawarta ta zo neman ta ba ta nan.
Eh, somehow. To.
Sai an jima.
To. Eh, baki ji ba baiwa Allah. To baki ji ba. Iya. Yaya sunan malamar? Somehow. To, baiwa Allah, karki asarar wannan kwalliyar taki. Tunda Allah ya kawo ki, ita kuma wacce kika zo nema ba ta nan, to ki tsaya ki amfana in amfana. Zan baki maƙudan kuɗaɗe minti 30 ki amfana in amfana.
Ban fahimce ka ba.
Wato abin da nake nufi, wannan shiga da kika yi ta yi kuma za ki amfana an amfana. Minti 30 ya yi yawa, an baki maƙudan kuɗaɗe, kake asarar kwalliyar nan.
Wa iyazu billahi. An gaya maka ni shashasha ce irin ka? Ko an gaya maka ni ƴar iska ce irin wa'annan matan irin ka?
Me ya kawo maganin in shaci? Eh? Wa ya sani abu ga duhu? Ca aka ki amfana in amfana.
Ina ƙawar matan taka?
A to kawan mata ta ke ma kace iya ce.
Kai wani irin ɗan iska ne?
To wa ya sani abu ga duhu, kai dai ba ka ga mutum ba. Ke ki tsaya ki fahimci ne ban ce kin ji. Na mata lalaɓuwa ce. Yola. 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 La ilaha. Ta mutu. Wayyo Allah, na shiga ku. Yola. Girma masu cikin Allah kan. Wayyo Allah. Rasulullahi sallallahu. Na taɓo mai gajeren kwana. Na taɓo mai gajeren kwana. La ilaha illallah. Na shiga uku. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wayo gawa, wayo Allah na. Wayo Allah na.
Salamu alaikum.
Alhaji.
A'a. Dakta lafiya?
Lafiya.
A ba lafiya.
Alhaji.
A'a. Alhaji. Lafiya kuwa?
Lafiya kalan eh? Kalau nake, wato bacci na tashi.
To na ga mun maka gida a nitse, amma kuma yanzu mun dawo mun ganka duk ka wani firgice ka gigice.
Ya hala yunwa yake ji. Bari mu je mu dan haɗa maka abinci ko?
A ba sai an yi abincin ba. Ai ba za a shiga kicin ba tunda dai kuka tafi ba abincin ba, sai a bar abincin kawai.
To idan ba a shiga kicin ba, mu me za mu ci kenan?
Sai in je in siyo muku. In je kanti a siyo muku irin wanda kuke so.
Alhaji, lafiya kana miƙa? Na ce ba?
Lafiya, lafiya, lafiya ta kalau.
Exercise kake yi? To, na ce sweetheart cewa na yi Sama bata zo ba?
Ye?
Sama.
A.
Ta kira ni a waya ta ce ga ta nan zuwa. Na ce mata na fita, amma ni ba zan daɗe ba zan zo.
Eh, wanda wani ci ta ce za ta zo kenan?
Eh, nufinta ba sun yi waya da ita ta ce za ta zo ta same ta ba.
Sama. Wato ba dai wanne zo, ba wanne zo.
Ba kowa? To. To ai ya kamata ki je ki wanka ko?
Kai ba wanda zai wanka, ba fa za a yi wanka a gidan nan ba. Ba za a yi wanka ba.
Ba za a yi wanka ba Alhaji. Daga anguwa muke ka ce mana ba za mu yi wanka ba?
Saboda me?
Cabɗi. Ki je dan Allah ki.
A ke.
A'a.
Alhaji lafiya?
Ba wanda zai wanka.
To, wankan ma ba za mu yi ba?
Alhaji.
Ba za a yi wanka, ba za a yi wankan nan ba na ce.
Alhaji, Alhaji yau ne sha.
Yau gaba ɗayan ku idan da mai jin wanka ya tafi ɗakin mai gadi.
Kai?
Tafi ɗakin mai gadi.
Mai gadi.
Mai gadi? Matan gida da zuwa ɗakin mai gadi yin wanka ina magana? Anya ku dakta ƙalau kake?
To tun da ka hana ta bari ni in je in yi wanka to.
Ke ba fa za a yi wankan nan ba yau.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yau yana cin dariya.
Me ke damun ka ne? Eh? Eh? To bari in je tun da ka bani hanya.
Ye?
Eh? Ce maka ce in tafi.
An
Na zo na Alhaji. Anya kuwa Alhaji ba gamo yi ba?
A yau ba lafiya. Anya ku dakta ba gamo kai ba kuwa?
Hmm?
Gaskiya dai ba ƙalau ba.
Wallahi tallahi. Dr. Gamo kai.
Na'am.
Eh.
Hmm?
Me ya same ka?
Kalau.
Yes, wane ne? Hajiya, na zuwa kuma sai ki shige.
Ya haƙuri. Na shigo ne ina sauri hankali na a tashi. Yarinya ce ta fita tun safe ta ce min za ta zo gidan nan. Gashi yanzu har dare yayi bata koma ba shine hankali na ya tashi na biyo sawunta.
Ke tun safe dai yarinya ɗaya ce ta shigo nan. Wata ‘yar fara haka, mai ‘yar doguwar riga, rigar jaja-jaja haka da ɗan maru-maru haka.
Kwarai kuwa fara ce. Ja. Tabbas ita ce.
Ja, maru-maru haka.
Ita ce, ita ce. Ita ce, ita ce. Bari ni.
Oke. To ba da. Amma da kawai mutane.
Ba ka da lafiya ne? Ko asibitin za ka je ne?
Assalamu alaikum.
A'a. Umma, ke ce a gidan namu?
Wallahi na yi.
Sannu da zuwa.
Yau wasane na yi.
Lafiya.
Ina kuma Samhat?
Ta tambaye ni bayan tana nan gidan?
Wallahi Umma bata zo ba. Na tambaye mai gidanmu ma ya ce bata zo ba, babu wanda ya zo wallahi.
Eh ƙwarai, ƙwarai bata zo ba ƙwarai, ƙwarai.
Bata zo ba dai.
Bata zo ba ko? Ko?
Ka ce ba ta zo ba.
Yau bata zo ba.
Bata zo ba dai.
Bata zo ba Umma, amma dai ka kira ni ka ce za ka. Lafiya baki kira ta a waya ba?
Waye ne? A'a, waye?
Barka.
Yawa, sannun ku ranka yi.
Yawwa sani.
Sannun ku ranka yi.
A ka gane wannan hajjar ko?
Eh, na gane ta.
Yawwa, ta gaya mana akwai wata yarta tana nan a ciki, har yanzu bata fito ba, ko tana ciki?
Eh, tana ciki yarinyar.
Har yanzu tana nan a ciki?
Tana ciki dan ta shiga amma ban ga fitar ta ba. Ta shiga. Tana nan a ciki.
To bara mu shiga.
Okay, to shikenan ranka dai bari in sanarwa da Alhajin.
A'a, Ai ba sai ka je ka, doka ta ba mu izinin mu shiga ko ina mu bincike.
Sai abin nan.
Sai dai mu shiga da kai tare.
To ba matsala.
Yawwa.
Mu je. Okay, bari in ɗauki hulata.
To ɗauko, bismillah, ba mu. A sunana Inspector Gali Nuhu. Ka gane wannan matar?
Ƙwarai da gaske.
To ta gaya mana tana da tabbacin cewa ‘yarta ta zo nan gidan. Bata bar kuma gidan nan ba. Haka mai gadin ka ya gaya mata.
Ke ba kin zo nan ba nace miki ban ganta ba. Ai ban ganta ba.
Kaga ina ‘yarta take?
Na ce ba na ce miki ban ganta ba.
Mai gadi ya tabbatar min da cewa ‘yata ta shigo gidan nan daidai da kayan da ta sa kala kayanta ya faɗa kuma bai ga fitarta ba. Kuma ta gaya min nan gidan za ta zo.
Kai a gidan uban wa aka yi haka?
Na ga shigarta. Amma wallahi ban ga fitarta ba.
Aljana ce?
Kai, ka shiga ka dudduba ko ina ka cikin ɗin ko ina ka gano mana. Maza!
Ka dudduba. Kai, kai!
Me wannan Alhaji?
Ya?
Umma. Lafiya?
Nijar.
Mai gida Umma.
Lafiya?
Umma me ya faru?
Ba abin da ya faru, ‘yata ake nema.
Kun ga ‘yar wannan mata a nan cikin gidan?
Wallahi tallahi ofisa. Zuwan mu kenan wallahi. Muna shigowa Umma ma tana ta tambaye mu kace wallahi ba mu ganta ba. Ko mai gida?
Yawa ba mu ganta ba, ko?
Eh.
Ko mun ganta a gidan nan?
Kuma wallahi muna shigowa Umma ma ta shigo. Take tambaye ta wallahi ba mu ganta ba.
Ba mu ganta ba.
Malam Sani, ka ganta?
Na ga shigarta, amma ban ga fitarta ba. Ina nan tun safe.
Na ce ba mu gani ba mu ganta ba ko?
Ya. Ka shiga ko ina da ko ina. Ka sake zuwa ka dudduba ko ina da ko ina. Inda ta gaya maka duk ko ina ka shiga.
Ka duba ko ina, hatta su to duk ko ina ma a duba.
A'a, ai ba inda za a gani.
A ce mutum kamar bera ya fita rami ya fita an neme shi an rasa a cikin gida? Ya shi nan ki tambaye mai gadin ku shi ya ce min ta shigo kuma bai ga Faɗi tsakani da Allah.
Malam Sani ka ganta?
Ta shigo amma ban ga fitarta ba.
Bacci kake yi.
Na tura ido na biyu ba inda
na ina gani akwai magana a ƙofar nan a cikin.
A nan din?
Eh, na danna ina.
Je ya buɗe, ai gidansa ne, je ya buɗe.
Ina?
Mu je akwai
Menene ka gani kai? Ka ganta ne?
Mu je Alaji.
Dokta wani ɗaki ne yake kulle mu je?
Kaga, Alhaji, tashi mu shiga ciki ka buɗe mana ciki mu gani. Tashi ka shiga mu shiga ciki ka buɗe mana.
Ba wani zancen ofisa.
A ba mu wuri daga ni sai kai don Allah.
A'a. Ka zo mu je ciki ka buɗe mana ƙofa mu gani abin da yake a ciki.
Daga ni sai kai.
Tashi mu je Alhaji, yi haƙuri. Kada mu wulaƙanta ka.
Ya?
Eh.
To wai me haka ne?
Zaka yi daɗe a je ya duba mana wannan
Nan fa ga gidan.
Ina gani?
Shi ne mai gidan, je ka buɗe a gani ko ma menene, ai ne ma ake yi.
Ba nan ba nan za ka da gidanka kuma sai na nuna maka hanyar.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha
Alhaji Sani ka.
Ka ce ka shigo.
Wallahi ba inda ne ko bacci ban ba. Wallahi ba inda ne ina nan ka shigo.
Shiga uku, taimake ni yalla bai.
Alhaji, wallahi.
Ya kace ta ya sa ta a bayan gida. La ilaha illallah.
Ka cuce mu wallahi.
Dokta kawai dawo, dokta ya kai da ita da mai kai mata da dokta mai kai.
Me kai maka za ka kace min ya la ilaha illallah, ya cuce ni ya gama da ni a duniya Allah.
La ilaha.
Alhaji bai kai mata. Me yasa ka kashe ta Alhaji, me yasa?
La la.
Me kai kana wani fama?
Wayo Allah na, wayo Allah.
Me wani yawo kana wani ruwan baki sai kake wanda ya samu matsala.
Wayo Allah na. Wayo Allah na shiga uku.
Yanzu abin da nake so, ka yi waya ambulance ta zo ta ɗauki gawar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na. Shi ke nan da raguwa guda ɗaya ya kashe ta.
Kai, la ilaha illallah.
Allah ya isa, dokta Allah ya isa ba ya taimaka ba.
Wallahi ba mu kai mana adalci ba.
Kenan.
Kishin su ne
Zumunci ta kawai, ta zama zumuncin Allah kuma ya kashe min ya na shiga uku ni yanzu.
mata, kishin su ne. Kishin su, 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 kishin su. Rabu shi ya halatta maka mata don nutsuwarka, ya ce maka auri biyu don kar da ka yi saɓansa, ya ce maka auri uku, ya ƙara mata huɗu. Duk wannan dama ce, ni'ima ce a gare ka, amma baka gode ba, in baka gode ba, baka ƙi gode azaba ba. Awar saki ba daidai ba, mai ba zai tsere ba, Allah ba zai ƙyale ba. Mutuncin kasila ta mutuncin matanka, in ka tsara kanka Allah zai tsara matanka. Abin da kai wa ‘yar wasu kai ma za a yi wa taka. In ma ba ka da ‘yakar da kamance ƙanwarka, in ba ka da ƙanwa kar da kamance don